بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي حكم بالفلاح لأهل الإيمان وبالخسارة لأهل الكفر والطغيان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala yadda ya tara mu a wannan waje mai albarka, Allah ya tara mu aljanna ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Haƙiƙa yau ranar farin ciki ne, rana ne mai albarka, rana ne da wannan tasha mai albarka take cika shekara 12 da kafuwa, shekara 12 na gwagwarmaya, shekara 12 na yaɗa kalman Allah subhanahu wa ta'ala, shekara 12 na wayar da kan al'umma, shekara 12 na kusantar da al'umma ga mahalicinsu subhanahu wa ta'ala. Daga cikin nasarori da Allah ya ba wannan tasha mai albarka bayan kafa ta a shekara ta 2012 a ƙasar Sudan, a Khartoum, an fara wannan tasha cikin yardan Allah da karatuka na malamai masu albarka, wanda mun kasance muna gayyatar malamai daga Najeriya da ƙasashe daban-daban na Afirka su je ƙasar Sudan domin gabatar da shirye-shirye na addinin Musulunci. Yanayi na tsaro da abubuwan da suka faru a Sudan, masu magana suna cewa masa'ibu qaumin inda qaumin fawaidu. Abubuwan da suka faru a Sudan ya sa wannan tasha ta yi gudun hijira ta dawo Najeriya. Kuma cikin ikon Allah, bayan dawo wannan tasha Najeriya, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ta samu nasarori masu tarin yawa. Lokacin tashan ta dawo Najeriya, ta kasance tasha ce guda ɗaya. Yanzu cikin yardan Allah muna da tasha guda biyu na gidan talabijin, muna da Africa TV 3 da Africa TV 3 Quran. Sannan bugu da ƙari, cikin yardan Allah muna da gidan rediyo, wato Salam Africa Radio. Sannan daga cikin nasarori da aka samu a wannan tasha mai albarka, muna da Africa Academy, wanda kafa ne da ake yada karatu da littattafai na malamai masana domin sanar da mutane yadda za su bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala ala basira. Mutum zai koyi ilimin addinin Musulunci a duk inda yake a faɗin duniya, a gida yake ko a waje ko a kasuwa. Yana cikin nasarori da wannan tasha ta samu. Daga cikin manya-manyan nasarori da muka samu, wanda muka taru a wannan rana saboda farin ciki da kuma jin daɗi da gode ma Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan nasara, shine mallakan wannan katafaren gida da muke gani, wanda Allah cikin yardan shi ya sa wannan tasha ta mallaka a wannan gari mai albarka. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da wannan nasara. Wanda farkon zuwan wannan tasha Najeriya, mun kasance a wani waje ne da aka ba mu aro temporary, muka yi squatting a wajen, kuma cikin yadda Allah ga irin nasarar da aka samu. Haka muna amfani da wannan dama mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, sannan mu miƙa godiya ta musamman ga dukkan malumanmu da suke ba da gudunmawa wannan tasha ba dare ba rana domin isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan ba zan manta da mu'assasar Furqan, wanda ta karɓe mu, ta ba mu matsuguni a wannan gari mai albarka lokacin da ba mu da matsuguni. Walhamdulillah, ga cikin yadda Allah, Allah ya sa an samu. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ɗaukaka wannan mu'assasa, Allah kuma ya kare malaman baki ɗaya. Haka nan zan yi amfani da wannan dama mai gaisuwa da godiya da jinjina ta musamman ga babanmu kuma kakanmu, shugabanmu, jagoranmu, Imam Ahli Sunna wal Jama'a, Sheikh Abdulwahab Abdullah, da idan faɗi tashi da ya yi domin ganin cewa wannan buri nashi ya cika. Muna fata Allah ya ja kwanan malam, Allah kuma ya saka mishi da alkhairi, Allah ya amfani zuri'an shi, Allah kuma ya ƙara malam ilimi. Sannan bakinmu da suka zo na nesa da na kusa, Allah ya saka ma kowa da alkhairi, Allah mai da kowa gidansa lafiya, Allah ya ƙara mana danƙon soyayya tsakaninku da wannan tasha. Kuma muna kira duk lokacin da aka ga cewa akwai inda aka saki layi ko aka samu matsala, yan uwa su ci gaba da kira, suna ba da shawarwari domin ingantawa da kuma gyarawa. Allah saka ma kowa da alkhairi, Allah mai da kowa gidan shi lafiya, Allah kuma ya ƙara ɗaukar wannan tasha, Allah ya zama da ƙasar mu lafiya, Allah ya zama da jihar Kano lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.